Azal, babi na 47. Ba ta gane komai ƙarara sai dai ta bi da kallo. A hankali ta nisa tana kallon Rauda da ke share 'yan hawaye lokaci zuwa lokaci, tana riƙe da hannun Ma. A tausashe Ma ta ce, "Kin ga a jiya, na ji tashin hankalin da ya so rikita ni, da ƙyar na iya hawa sallaya na faɗa wa Allah, har na samu sassauci. A jiya ne Hajiya ta bani umarni a matsayinta na uwa a wajena kan a haɗa aurenki ke da Yusuf. Ta nuna na isa da ke zan miki magana, na nuna idan kika ƙi fa, ta nuna na isa da ke. Na fito na je fat ɗin Hajiya don na amshi wayar Salima na kiran ki, don a lokacin tawa a hannun Hajiya, sai kawai na tarda Amna da mahaifiyarta da ƙawayen mahaifiyarta suna furuci kamar haka." Ta kwashe komai ta sanarwa Rauda, wacce ta ƙwalalo ido ƙirjinta na zafi da jin lallai za a ci uwar sabada ita da Amna da uwarta, don wallahi tallahi furucin da suka yi a kan Ma sai ta rama, don babu ɗan da aka haifa da jini da zai zagar mata uwa ta ƙyale shi. Hakan ya sa take dantse leɓe tana matsa hannu tana addu'ar gama firar nan ta tarar da Amna su daku, idan ya so a rufe ta a kurkukun masarautar. Ma ta yi shiru ƙirjinta na dokawa, a hankali ta ce, "Sai ga ni sanadiyyar abin da na jiyo da kaina na nemi babanku aka je aka ɗaura muku auren da ta yiwu za ki ji kin tsane ni don na nuna son kai, na nuna ƙarfin ikon kina min biyayya, na ƙaƙaba miki auren da ba lallai ki so ba, domin kamar yacce kika sani Yusuf ba ya ji, Yusuf ya yi zamanin bin mata, Yusuf mafaɗaci ne, ba ya jin magana a da, a yanzu ban san ko har yanzu yana ayyukan nan marasa kyau ba ko ya daina. Abu ɗaya na sani, ba kowa zai so aurensa ba, komai mulkinsa, komai kuɗinsa, ba kowa ne zai so kasancewa tare da shi ba, shi ya sa na zaunar da ke don na roƙe ki." A hankali Ma ta sadda kanta, zuciyarta cike da tsoron amsar Rauda, don wallahi ba za ta so ta ji wani abun da zai rikita mata lissafi a kan haɗin nan ba. Ta ji ta ƙara tashi da ƙaunar haɗin a ranta bayan doguwar addu'ar da ta yi a jiya, don haka a tausashe a kuma raunane ta ce, "Don Allah." Ta sake yin shiru. A hankali ta saki hannayen Rauda ta haɗa nata hannayen a hankali, ta sake furta, "Don Allah, ki yi haƙuri ki amince da haɗin nan, ko da na wata ɗaya ne tak, ko da na sati ɗaya ne tak." Da sauri Rauda ta kai hannayenta ta riƙo na Ma a ɗan rikice ta ce, "Ma." Ma ta katse ta tana faɗin, "Ki bari na roƙa, don na san na taro maki rigima, ki bari na roƙa, don na san abu ne marar daɗi, ki yi haƙuri ki bari na roƙa, don a yau yau nake da muradin ki je gidan can a matsayin matar gidan. Yusuf sarki ne, sarauta Allah ke naɗa bawansa, tun da ya hau sarauta alhamdulillahi, yana iya yinsa a matsayinsa na sarki, yana ƙoƙarin kare dukkan abin da ya dace, sai dai sarki sai da sarauniya, tasa sarauniyar maimakon ta zamo uwar marayu sai ta zamo maƙiyiyar marayu, ta kori da yawa, ta zagi da yawa, ta wulaƙantar da yawa. Rauda kin san yau da gobe, na san har yanzu ba ta samu damar da take ba ne, da tuni ta aikata abin da take da niyya, sai dai ni na san ƙarfin ikon mace a kan namiji, duk macen da ta yi niyyar rikita maka lissafi, cikin hikima za ta saka ka aikata mugayen ayyuka ba tare da ka ankara ba, sai ma ta bar ka a zuwan kai ne ke tsara komai don ka isa, bayan ita ke tafe da ragamar rayuwarka. Ni na tabbata idan ta samu dama sai ta dama tashin hankalin da garin Tsatsunburum zai hargitse da fitintunu na yau da gobe. Daughter, ki amince da. Da ƙarfi Rauda ta shiga jikin Ma ta rungume ta, murya na fita da wani irin sauti, can cikin maƙogwaro ta furta, "Ma, please ki yi shiru." Idanuwanta ta lumshe ita ma ta rungume ta, a hankali ta furta, "Ma, ina dalili za ki rinƙa wannan magiyar, bayan kawai cewa za ki yi ke wance, na miki miji ki je ki yi biyayya." Wata irin ajiyar zuciya ta ƙwace wa Ma, a hankali Rauda ta sake rungume Ma, a raunane ta ce, "Ko da mahaukaci ne, ko maye ne, ko marar asali ne, in dai ke kika zaɓa min insha Allah zan yi biyayya, balle wanda kika haifa da cikinki, ma rashin jin sa ya kai nawa ne, ko da ya fi nawa ni ma ai ba jin nake yi ba, amma a haka kika ɗauke ni tun baki san usulina ba, kika rungume ni.
Kike ciyar da ni ba tare da jiran na biya ki ba, kike tufatar da ni ba tare da zagina ba, kika ba ni muhalli ba tare da mun haɗa kuɗin haya ba, ƙarshe kika ba ni uwa da uba da dangi nawa ni ma waɗanda nake rayuwa a cikinsu kai tsaye da 'yanci. Shi kenan don ina butulu sai a zauna ana haɗa ni da Allah don an min miji? Don Allah ki daina min magiya, kar wani ya ji bayan mu na ji kunya ma. Hawayen ma sai yanzu suka ɓalle. Wallahi ta yi tunanin Rauda bori za ta ɗora, ta ce ba ta so. Ta zata da ƙyar Rauda za ta amince da wannan magana, sai ga shi cikin ƙudurar Ubangiji yarinyar ta yi mata bazata, har ta sa ta ji wani irin ƙwarin gwiwar da ya saka ta sakin dariya, bayan ta ɗago ta hana ta kukan. Ma na dariya tana kallon ta ta ce, "Allah ya yi miki albarka, kin ga kwanta ina zuwa." Ma ta miƙe cike da farin ciki ta fice a ɗakin. Ma na fita Rauda ta sauke ajiyar zuciya, ta sadda kanta, zuciyarta cike da tunani. Yau yau za ta tare? Ƙwarai, kamar yacce ta nuna wa Ma, ta karɓa har cikin ranta ta karɓa ɗin, kuma maganar tarewar za ta je ɗin, sai dai abin da yake ɗan kai kawon mata a zuciya shi ne, ba maganar wani abin bayan wannan, daga shi har matarsa sai ta saita musu zama ne, domin shi ma haushinsa take ji sosai da sosai. Damagaram. Zaune suke a falonsa, Shahid da matansa, wato Najiba da Nadiya. Tun ɗazu yake waya da Yusuf, su kuwa suna fira a tsakaninsu, amma tun da ya furta maganar sabon ango Najiba ta yi shiru tana jiran ya gama. Sun jima suna yi kamar yacce suka saba, sannan ya kashe yana murmushi, ya juyo inda suke zaune don mitin aka haɗa na maganar fita, suna so a ƙara musu yawan fita a wata, shi kuwa ya ce bai san zancen ba. Murmushi Najiba ta yi tana kallonsa ta ce, "Mai girma bawan Allah, abokinka aure da watanni amma ba a daina kiransa sabon ango ba, ko da yake kai ma ai ango ne, yaushe ma aka baka mu?" Murmushin ya shi ma ya ce, "Mai girma baiwar Allah, jiya fa muka ƙara masa wata, ina wancan wacce mijinta ya rasu, wacce ma ke riƙo, ita muka ba shi jiya." Duk tai tana zaro idanuwanta, a hankali ta ce, "Abban Muhammad, kana nufin Rauda?" Shi ma ido ya ɗan zuba mata don jin ta kama sunan kafin ya gyaɗa mata kai. Kai ta ɗauke tana murmushi haɗi da ɗan kaɗa ƙafarta, a ranta ta ayyana masha Allah, yanzu saƙon Amna take kowa ya zo daidai lokacin da ya dace ya zo. Fita kuwa yanzu zan yaƙe ta oga, don idan da hali yau ma ka bar ni na je na yi. Allah ya sanya albarka a wannan aure, domin yanzun Sir Yusuf ya yi aure mai suna aure. Da wannan suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu na tsayar da mafita.
Tun da tashin busa da hayaniya ke tunkaro ɗakin ma gabanta ya rinƙa dukawa da gudun da ya wuce ƙa'ida, shi ya sa ta yi tsuru ta zuba wa ƙofar ido. Har aka buɗe Hajiya ta fara shigowa da sandarta a hankali, sai matan da aka yi wa laƙabi da matan daraja, waɗanda suke na darajan, domin sukan halarci taron daraja ne, hannayensu ɗauke da akwatuna masu ɗauke da alkyabba da tufafi, da kuma takalmi da sarƙa na gidan sarauta. Daga bakin ƙofa masu busar suka tsaya, sai dai tamkar a ɗakin suke busawar, don ita tuni ta nemi rikicewa, balle da ta ga niyyarsu bayi za su kai ta, da girman nan nata, wani saka lalle ne za su yi mata, ko sun manta shekaran jiya ta gama takabar wani mijin da ta aura, ko mene ne, ko kuwa tarin girmansu ake son ƙara jaddada mata aka yi hakan da ita. Ita dai ta san wata irin juwa da tashin tsigar jiki suka hana ta gane inda za a nufa da ita, kuma me ake nufi da ita, har aka yi mata rabi da rabin wanka, domin kuwa siket ɗinta a jikinta da ƙaramar riga, fir ta riƙe su, kanta a sadde. Hakan ya sa matan suka kalli juna suka sakar wa juna murmushi, har da Hajiya wacce wani irin farin ciki ya sake lulluɓe ta, ta miƙa hannu ta ƙara ɗaukar wata takarda a gefenta ta kara a wacce ke gabanta. Wani irin turare mai sassanyen ƙamshi suka yi mata wanka da shi, sannan suka karɓi bra da fan ɗin da ma ta miƙo musu suka ba ta. Rauda kuwa da ta karɓa sai da ta shige bayi ta saka don kunyarsu ta fi komai damunta a yanzu. Bayan ta saka ɗin ta laɓe a bayin har sai da aka fitar da ita. Tana ji tana gani su suka shirya ta, sannan suka zaunar da ita a bakin gadon nan. Ɗaya daga cikinsu tana murmushi ta ce, "Girma ne, ɗaukaka ce, daraja ce daga Ubangiji, kasantuwarki mata a wajen Malik. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, ya sa muna da rabon ganin tsatsonku ke da Malik." Sai kawai ta ga iyayen matan nan sun kai zaune a wajen.
Kawunansu a ƙasa. A rikice ta ɗago ta kalli Hajiya tana ƙoƙarin tashi, sai ta ga Hajiyar ta girgiza mata kai ita ma, ta ɗan sassafto daga kan kujerar ta duƙar da kanta a gabanta. Gaban Rauda ya ƙara faɗuwa, da sauri ta taso ta so gaban Hajiya ta duƙa kanta a ƙasa, muryarta na rawa-rawa ta ce, "Hajiya, don Allah ku rufa min asiri ku ɗago kanku, Hajiya." Hajiya ta ɗago tana murmushi ta kama hannunta a tausashe ta ce, "Ba ki san daraja ce Allah ya yi maki ba, a gaban nan za ki rinƙa ganin manyan mutane na duƙawa don gaisar da ke, balle idan kin yi hali na gari. Allah ya ba ku zaman lafiya jikata. Koma ki zauna don daga yanzu har zuwa dare masu zuwa gaisar da ke ne za su yi ta shigowa. Dukkan wani abin da suka ba ki ƙawarki Bara'atu da ke waje ita da Salima za su amsa su adana, har a zo ɗaukar ki. A yau ba za a yi miki kitso da ƙunshi ba, sai kin yi sati ɗaya cir a gidanki. Idan an kai ki za ki samu lokacin karantar rayuwar mijinki da taki kanki. Ki kwantar da hankalinki ko me kika ga ya shige miki duhu ki nemi mamanki, ko ki zo wajena. Allah ya yi miki albarka Amira, sarauniya." Kai ta sake saddawa cike da jin kunya da nauyin Hajiyar, da kuma matsanancin tsoro na abin da yake wakana a gabanta. Mayar da ita suka yi mazauninta aka kawo takardu biyar cif aka ajiye. Babbar cikinsu ta ce, "Wannan kyautar barka da zuwa ne daga kakar Malik. Takardun manyan filaye ne a unguwar gayu har su biyar. Kowanne fili ana iya yin ginin tanƙamemen gida da masallaci da shaguna a jiki. Allah ya taimaki Amira Rauda, tabbas kin fara da goshi." Ita dai kanta a ƙasa har suka gama suka fice. Sannan ta ji muryar su Atu suna ihun da ya sa ta doɗe kunnuwanta. Ta kwanta ta ruƙunƙume alkyabbar da aka saka mata. Suka rinƙa ja mata amma ta yi musu banza ta ƙi tashi. Har sai da ma ta shigo suka nutsu suka ba ta lafiya. Ma kuwa ta canza shiga ta ɗau wanka ta sa aka kawo musu lafiyayyen abinci. Sannan ta fice tana faɗin, "Ina zuwa, za mu zauna da iyayen Amna ne, don an sanar musu yau za ta tare. Please, kar a yi wasa da sallah da kuma abinci, don baƙi ne da ni sosai. Kuma ku kiyaye duk saƙon da aka kawo kar ku haɗe waje ɗaya, kuma ku kula da masu ba ku saƙon, saboda ta haka an shigi Amira da yawa da suka shuɗe." Ƙarshe dai a dole suka ƙyale Rauda, saboda duk yacce suka so su zanta ta ƙiya. Atu kanta ta ba ta dama ta ƙyale ta, da maganar sai sun yi fira, ta saka wa ranta za su yi ne daga baya. Abin da ya kwantar musu da hankali su dukansu, ba ta yi wani koke-koke ba, ta saka wa ranta haƙuri, a yacce ta nuna musu su duka. Cikin sama da ƙasa da tarin hargitsi aka yi wunin nan, domin a wajen su Rauda kaɗai aka yi shi, shiru-shiru. Wajen iyayen Rauda sun nuna ɓacin ransu ainun na yi wa 'yarsu kishiya, tun ba ta tare ba. Hakan ya sa Hajiya ta nuna musu ta fi su duk wani abin da suke tunanin suna taƙama da shi. Ƙarshe aka yi rabuwar ba daɗi, don kuwa sun tafi ne ba tare da sun samu abin da suke so ba, don Hajiyar ba ta yarda da maganar da ake faɗi cewar mahaifin Amna ya riga ya zama hotiho ba, sai yau da ya zo da abokinsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.